Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka. Sunana Umar Ibrahim, malamin da ke koya muku wannan darasi na Introduction to Web Design ta hanyar amfani da wannan yare da ake ce ma HTML, wato yanda ake gina shafi na yanar gizo, wanda muna gabatar da wannan darasi ne ta harshen Hausa domin ya kasance mutane su fa'idantu da wannan darasi sosai. Satin da ya gabata mun ɗauko darasinmu na farko, a inda muka buɗe Notepad, muka yi bayani game da abin da ake ce ma tag da kuma inda aka bambanta tags guda biyu, a inda muka bambanta tsakanin HTML opening tag da kuma HTML closing tag. Wanda insha Allahu a yau za mu tafi zuwa ga darasinmu na biyu, a inda za mu fara koyon yadda ake gina wannan shafi na yanar gizo ta hanyar amfani da wannan text editor da muka yi muku bayani a darasinmu da ya gabata, wato Notepad kenan, da kuma sauran applications da ya kamata a ce muna da su a cikin kwamfuta. Kamar yadda kuka sani, HTML abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Abin da nake nufi shine gina shafi na yanar gizo ta amfani da language na HTML abu ne mai sauƙi, illa dai abin da ake buƙata ga kwamfuta ya kasance kwamfuta na da abubuwa guda biyu, manhaja kenan, wato abin da ake ce ma software. Manhaja na farko ya kasance kwamfuta na da abin da ake ce ma Notepad, sa'annan manhaja ta biyu ya kasance kwamfuta na da abin da ake ce ma browser, wanda mun san browsers akwai su kala daban-daban. Haka zalika text editor akwai su ma da yawa, wanda muka ce misalin text editor akwai Notepad, Notepad++, PSPad, Komodo, Macromedia, Dreamweaver da sauransu. Wanda amma ita kwamfuta takan zuwa da ainihin application da ake ce ma Notepad, wanda da shi za mu yi amfani a yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi ƙoƙarin mu buɗe wannan Notepad ɗinmu, sai mu fara running ɗin wannan program, wanda za mu yi clicking ga start button. Idan muka yi clicking ga wannan start button, ya fidda mana programs wanda ke ɗauke da wannan menu ɗin, wanda kamar yadda muke gani, ga pointer ɗina a daidai wannan lokaci yana nuna wannan application da ake ce ma Notepad, wanda za mu taɓa shi, kuma idan muka taɓa zai buɗe mana farin shafi. Wanda muke ganin wannan Notepad ga nan shafi ne fari, wanda inda muke ganin wannan pointer ɗin mu ke taɓawa daga nan gefen hagu zuwa nan gefen dama na sama, shi ake ce ma title bar, wanda kuma ga wani bar wanda ke ƙasansa wanda ke ɗauke da file, edit, format, view da kuma help, shi ake ce ma wato menu bar. Wanda shi title bar ɗin na sama yana ɗauke da button da ake ce ma close button, da button da ake ce ma restore down, da kuma button da ake ce ma minimize. Sai kuma nan gefen hagu inda aka rubuta untitled Notepad, kamar littafi ne wanda mutum ya siyi sabo ba tare da ya rubuta sunansa ga wannan littafi ba, shi sa aka ce untitled. Wanda a yanzu za mu fara rubuta program ɗinmu da zai ba mu sakamakon shafi na yanar gizo. Idan muka ƙare, wurin saving sai mu rubuta ma wannan shafin ga namu suna. So kamar yadda muka gani, ga cursor ɗinmu na blinking a saman shafinmu, kuma a gefen hagu, kar mu manta, rubutu ne wanda ya shafi harka ta boko, mafi yawancin za ku ga da cewa daga hagu muke farawa, banda language ɗin Arabic da kuma yaren Hebrew, wanda su kuma daga dama ake farawa. To wannan alama ce wanda ke nuna mana ita kwamfuta ɗinmu shirye take da duk abin da za mu bata ko duk abin da za mu shigar ta ba mu information ɗin wannan abin. So a halin yanzu dai ga cursor ɗinmu yana blinking a gefen hagu na screen ɗinmu, wanda shi ne ke nuna mana da cewa kwamfuta ɗinmu tana shirye da mu fara rubuta program ɗin. Saboda haka za mu fara creating ɗin wannan tags ɗin nan wanda da su za mu gina shafinmu na yanar gizo. Mun ji ana cewa ginawa, ginawa, mun san abin da ake ce ma gina. Idan mutum zai gina gida, dole sai ya fara da foundation. In gina ta yi kyau, ko kuma mu ce idan foundation ɗin nan ta yi kyau, to dole gina ɗin nan na gidan nan za ta yi kyau. Amma in aka samu tangarɗa ga wannan foundation, za ku ga da cewa ƙarshen wannan gina an samu matsala. To ga HTML akwai abin da ake ce ma HTML, sai aka ce Building block elements. Akwai abin da ake ce ma HTML building block element, HTML building block element. Waɗansu tags ne na HTML waɗanda su ake amfani wurin yin foundation ɗin wannan shafi na yanar gizo. Ana son mutum ya kasance ya kiyaye su da kyau a lokacin da yake aza waɗannan tags ɗin. Idan mutum ya yi kuskuren ɗigo ko wata alama ko kuma harafi ko kuma kalma bai rubuta ta yanda ya kamata ba, dole a samu matsala ga wannan foundation ɗin. Saboda haka darasinmu na yau insha Allahu za mu koyi yadda ake typing HTML building block element, sai ya kasance mun riƙa su ko kuma mu haddace waɗannan foundations ɗin. A duk sanda za mu gina shafi na yanar gizo, abu ne wanda za mu ce wajibi ne mu yi typing ɗin waɗannan building blocks element ɗin, wanda kwamfuta ko kuma mu ce shafi na yanar gizo ba za a gina su ba tare da waɗannan foundation ɗin ba. Yanzu za mu fara foundation ɗinmu. Yanzu ga layinmu na farko, kamar yadda muka sani, ga cursor ɗinmu na blinking, sai mu ce open bracket. Kar mu manta, satin da ya gabata muka ce za mu dinga amfani da wannan alama, mu ce bracket. Sai mu ce open bracket, sai mu sa alama ta exclamation mark, sai mu ce doctype.html. Wannan abin da muka yi typing da farko, quote ɗin na sama, shine abin da ake ce ma doctype declaration. Doctype declaration, ma'anan doc ɗin ga ana nufin document, sai nan aka ce type, wato irin document, irin yaren da, ko kuma a'a, wani irin document ne za mu yi creating shafinmu na yanar gizo. Wannan document shine ake ce ma HTML, kamar yadda muka sani da cewa shine yare ɗin. To ma'anan doc type shi ake nufi da document type kenan. Sai aka ce dot HTML. Sa wannan dot ɗin ba dole ba ne, amma kuma a sa shi ɗin ma yafi. Saboda haka yanzu muna faɗa ma kwamfuta da cewa muna son mu gina shafi na yanar gizo ta hanyar amfani da yaren HTML, kuma muna son document ɗinmu ya kasance HTML ne. Mun gama da layi na farko. Sai mu tafi zuwa ga layi na biyu, sai ainihin mu sa tag na yaren da za mu yi amfani da shi wurin gina wannan shafi na yanar gizo, shine ake ce ma HTML opening tag. Kun ga mun yi typing tag ɗin wannan language ɗin kenan. Sai mu tafi zuwa ga layi na gaba, sai mu ba da spaces guda biyar, mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sai mu ce opening bracket, sai mu sa head opening tag. Mu sake sauka wani layi, sai mu ba da spaces guda 10. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Mun ba da spaces guda 10. Sai mu ce nan muna da title opening tag. At the same time, a gaban title opening tag ɗin sai a yi masa tag na kullewa, mu ce title closing tag. Kar ku manta, darasin da ya gabata muka ce bambanci tsakanin opening tag da kuma closing tag shine closing tag yana ɗauke da abin da ake ce ma backslash. An gane? Wannan HTML ne, muna da opening tag a nan, nan head opening tag, ba mu yi musu closing tag ɗinsu ba, wanda kafin mu ƙare za mu yi musu closing tag ɗinsu. Sai mu sauko zuwa ga layi na gaba, sai mu ba da spaces guda biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sai mu ce opening bracket, sai mu ce slash, sai mu yi head closing tag, head closing tag. Kun ga anan muna da head opening tag, nan ma muna da head closing tag. Sai mu sake sauka a wani layi, sai mu ba da spaces guda biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sai mu ce to muna da wani sabon tag da ake ce ma body, kaman jikin shafi na yanar gizo kenan. Muna da body opening tag a nan. Sai mu sake sauka wani layi, nan ba tare da mun ba da spaces ba, sai mu ce muna da body closing tag. Finally, sai mu dawo shafi na ƙasa, nan sai mu sa HTML closing tag. So waɗanga quotes ɗin ga, ko mu ce tags ɗin ga, ko elements ɗin ga da muka yi typing ga screen ɗinmu kamar yadda kuke gani, su ne ake ce ma HTML building block element. A yanzu mun aza foundation ɗinmu na gina shafi na yanar gizo, wanda idan muka diba foundation ɗinmu babu matsala, Nan muna da HTML opening tag, a nan ƙasa HTML closing tag. Nan muna da head opening tag, head closing tag, title opening tag, title closing tag, body opening tag, body closing tag. Shi doc type declaration bai da abin da ake ce ma wani abu na opening tag ko closing tag. Dama na faɗa muku, ana faɗa ma ita kwamfuta da cewa za a gina shafi na yanar gizo, kuma document type ɗinmu should be HTML, kuma at the same time kuma that should be our language. So a yanzu ga yana mun aza foundation ɗinmu. Yanzu za mu koyi yadda ake saving ɗin wannan program. Idan za a yi saving, za a yi ma wannan shafi suna. Sai mu dawo ga nan file menu ɗinmu, sai mu yi clicking, zai ba mu drop down list wanda muna da new, open, save da sauransu. To a nan da yake sabon shafi ne, muna iya amfani da save ko save as domin mu yi ma wannan shafin ga namu suna. Nan bari mu ɗauki save, sai zai buɗe mana wani box wanda shi wannan box ɗin da muke gani shi ake ce ma dialog box. Ga nan, kuma sunan wannan dialog box ɗin shi ake ce ma save as dialog box. Idan muka diba, akwati ne wanda ke ɗauke da tarkace da yawa. Idan muka diba nan gefe, ga directory da yawa na waɗannan box ɗin, ko kuma mu ce na kwamfuta ɗin, a inda ake nuna mana da cewa mu zaɓi inda za mu ajiye wannan file ɗin. Muna da desktop, muna da document, download, music, video, whatever. Amma muna son mu ajiye wannan shafin ga namu ga desktop inda za mu iya ganin komi. Nan sai mu yi selecting desktop kamar yadda muka gani a nan sama, ga desktop ɗin ya fito. In muka yi clicking document, nan muka zaɓi, in muka zaɓi document a nan, nan sama zai canza ya koma document. In muka zaɓi download, nan zai koma download. Saboda haka sai mu koma zuwa ga desktop kamar yadda muka gani. Kun ga da cewa ya ɗan hidda mana waɗansu files waɗanda muka ajiye ga desktop ɗin kwamfuta ɗinmu. Nan muna da inda aka ce file name, nan muna da save as type. Na wurin file name mun ga da cewa a ciki akwai ɗan rubutu ciki txt da sauransu, sai mu goge su. Idan muka goge, a nan ana nuna mana da cewa mu rubuta sunan da za mu ba wannan shafin ga namu na yanar gizo. Misali, sunan shafinmu na yanar gizo a yau should be example. Misali ko sai mu ce example, shi ake ce ma file template. Yanzu mun yi ma file template ɗin mu suna shine example. Ba lallai bane kullum in muka zo za mu ce example zai kasance sunan file name ɗin mu. A'a, mutum na iya sa sunansa, ya sa sunan garinsu ko sunan da yake so ko nickname ɗinsa. Sa sunan ba shi ya dame mu ba. A gaban sunan akwai abin da ake ce ma file extension. File extension, misali a nan sai muka sa example. Menene file extension ɗin wannan program? Kar mu manta, we are using HTML. Then our file extension should be either za mu ce dot htm ko kuma mu ce a'a, dot html. Muna iya ƙara l gaba in mun ga dama, mu bar shi dot htm ko mu ce dot html. Duk wanda muka ɗauka guda biyu zai yi. Na nan bari mu ɗauki dot html. Nan kuma inda aka sa save as type, muna da text document a nan, sai mu yi clicking ɗin wannan box ɗin nan. Mun ga inda aka sa all files, sai mu zaɓi all files a nan, sai mu yi clicking save. Idan muka yi clicking save, muka dawo ga nan title bar ɗinmu inda aka rubuta untitled, kun ga da cewa ga sunan da muka yi ma wannan shafin ga namu example ya fito. Saboda haka idan muka zo muka yi minimizing ɗin wannan shafin ga namu, muka zo ga desktop environment, ga ainihin program da muka yi yanzu, shafinmu na yanar gizo ya zama save da ainihin abin da ake ce ma browser. In muka yi double clicking, zai buɗe da wannan browser, amma ga jikin shafi ba za mu ga komai ba. Mun dai foundation ɗin gina, mun gyara hilinmu. Abin da ya rage shine mu ci gaba da aza abubuwa da ya shafi wato wannan shafin ga namu na yanar gizo. Yanzu ga nan ya buɗe da browser ɗinmu. Yadda muke gani, ga shafin na loading. Wannan shi ake ce ma address bar ɗinmu, ga kuma sunan da mun ka sa ma ainihin documents ɗinmu ya fito. Amma wannan shafin da muke gani, ga ya nan fari, babu komi a wannan shafi. Wannan shine ke nuna mana alama da cewa mun shirya, muna iya ƙara wani abu ga wannan shafi ko kuma mu rage. Idan muka diba a wannan bar wanda ake ce ma tab, Ga nan mun ga da cewa sunan document ɗinmu ya fito, shi ake ce ma example.htm. Yanzu shafinmu ya zama ready. Bari mu kulle, mu ɗan sa waɗansu misalai kaɗan, sai mu ce bari mu ɗan yi minimizing ɗin shi. Mu dawo nan ga taskbar ɗinmu, ga notepad ɗinmu ya buɗe. Waɗanga abubuwan da muka yi su ne suka ba mu results na abin da muka yi running da browser ɗinmu. Amma mu gano da cewa quotes, duk abin da ya fito tsakanin wannan opening bracket da closing bracket, idan muka zo ga browser ba zai taɓa nunawa ba. Bai da bambanci kaman a ce ƙasusuwan da ke cikin jikin mutane, skeleton wanda bai fito ga hili ba, Allah ya sa mana fata ko kuma nama, sai ya lulluɓe waɗannan ƙasusuwa aka rufe su. To waɗanga quotes ɗin ga za mu ce kamar su ne ƙasusuwa da ke cikin jikin mutane, a jikin HTML ɗin, mu ce jikin program ɗin, wanda idan muka zo ga browser ba za mu gan shi ba, yana ɓoye. To yanzu misalin da za mu ɗan fara basuwa shine shafin mu a nan fari ne. Ta yaya za a yi mu iya canza ma shafin mu kala daga fari zuwa wani kala da muke so? In muka diba daga nan inda pointer ɗina ke taɓa, wannan hili da nake yawo, shi ake ce ma the body of the page, the body, jikin shafi, kuma jikin shafin mu fari ne. Muna son mu canza launin shafin mu na wannan program daga fari zuwa wani launi da muke so. Saboda haka za mu dawo nan ga taskbar mu yi clicking. Kamar yadda muka san can body ne, to nan muna da body opening tag. We want to change the color of the body of the page to any color of our choice. So we move to the body opening tag between letter Y and the closing bracket. Tsakanin su za mu yi clicking, sai mu ba da space. Idan muka ba da space, sai mu ce BG, ma'anan BG shine background, sai mu ce color, BG color. Mu kiyaye wurin spelling color, color. Turancin America za mu yi amfani da shi, ba turancin British ba. Kar ku zo ku ce ai dole za mu sa U, U shine turancin ƙwarai. Eh, haka nan ne, amma kuma wanda ya samo wannan ilimi na fasaha na gina shafi na yanar gizo ana ce masa Tim Berners-Lee, daga America yake. In 1990 ya samo wannan ilimi. Saboda haka kar ku ga laifinsa don ya yi amfani da yarensa wurin generating ɗin waɗannan codes. Muna da BG color, sai mu ce equal sign, sai mu sa alama ta apostrophe. Muna iya amfani da color name. Misali, mu ce muna buƙatan kala, mu ce blue. Muna da blue color a nan, sai mu sa apostrophe, sai mu rufe. Yanzu in za mu yi saving, za mu yi clicking file, mu yi clicking saving. Yanzu muka dawo, shafin mu zai canza daga fari zuwa kalan da muke so. Ga shafin mu fari ne, sai mu yi clicking nan refresh ko reload. Kun ga shafin mu ya koma zuwa ga blue color. Muna iya komawa still mu cire blue nan, sai mu sa red na'am, sai mu yi saving. In muka yi saving muka dawo jikin shafin namu, sai mu yi refreshing ɗin mu, zai canza daga blue zuwa red. Muna iya dawowa nan mu sa green. In muka sa green, sai mu yi saving. Muna iya komawa nan, sai mu yi refreshing ɗin mu ko reload. Kun ga ya koma zuwa ga red color. Saboda haka kuna iya rubuta sunan kalolin da kuke so a daidai wannan wuri. In kuka rubuta, sai ku yi saving, ku koma can ku yi running ɗin wannan program, shafin ku zai canza daga wani kala zuwa wani kala. A nan za mu dakata da wannan darasi. In Allah ya yarda, sai mun haɗu ga darasinmu na uku, sai mu ɗaura daga inda mun ka tsaya. Saboda haka a nan za mu dakata, sai mun haɗu zuwa ga darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.